Bismillahir Rahmanir Rahim. Maryama, kashi na 43. Matuƙar kina son ganin farin ciki na, kada ki kuma kawo min magana makamanciyar wannan. Ke kaɗai kin ishe ni rayuwa, Maima. Ya faɗa cikin sassauta murya kamar wadda aka zare wa lakka. Ban ce komai ba, na koma inda Anwar ke kwance, na ɗaga shi zuwa ƙarshen gadon. Na kwantar gami da sanya mashi filo a bayansa. Tura laptop ɗin ya gefe yana jinginar da kai cikin gadon. Dan gaba ɗaya ya ji ya daina fahimtar aikin da yake yi. Closet na shiga na shirya cikin kayan bacci na masu kauri, riga mai doguwar hannu da wando dogo har ƙasa. Gashina na cusa cikin hula, kana na fito zuwa bakin miro. Na yi ‘yan shafe-shafen turaruka na, ban kalli ko shiyar da yake ba, na hau gado can kusa da Anwar, na kwanta abuna. Ina janyo duvet da rufa. Sai a lokacin ya ɗago da kansa, zaro idanu ya ganin inda ta kwantar da yaron, da ɗan yanayin da bai sake shi ba har yanzu ya ce, "Maimaya, za ki kwantar da shi a nan? Ba gadon shi yana ɗaki na ba? Kawo shi mu wuce kawai, kin ga ma dare yayi. Yau a nan za mu kwana. Kai kana iya wucewa ɗakin naka." "What?" Ya faɗa da ɗan firgici. This is impossible. Ta yaya za ki ƙudundune min yaro a can kamar tsire? Taso please. Ko uffam ban ƙara faɗi ba, na yi shiru ina jin sa yana ta magana. Ganin ba zan ce komai ba, ya sa shi miƙewa yana ɗaukar coffee cup ɗin da ya sha ya ce, "To ba ki fitar da cup ɗin ba, ga wajen nan ma ya ɓaci da kofi baki goge ba. Duk za ka iya yi just for today. Ai zaman tare akwai taimakekeniya." Na faɗa gami da jan baki na tsuke. Shafa kai jiya ya fara yana kallon bayanta ta cikin bargon da ta rufa masu kafin ya kaɗa kai ya fita da cup ɗin. Da mofa ya dawo. Ya goge inda ya fusgar da kofi ɗazu, kana ya ɗauki laptop nashi ya fita a ɗakin. Tsawon minti 20 ya dawo ɗakin nata cikin shirin bacci, ya hau gadon kusa da ni. Yana tashi na a hankali. "Maima, please tashi mu koma can ki sanya shi cikin bed nashi. Kin ga nan babu net and maybe a samu mosquitoes a nan ɗin." Dariya ne a zuciyata, wai mosquitoes. Idan aka samu sauro a nan, ai ba kanta. Amma a zahiri na ce, "You don't worry. Dan sun cije shi ma na yau kawai babu damuwa. Zuwa safiya sai in dawo da gadon nashi zuwa nan." "Damn it," ya faɗa yana kwanciya a bayana, gami da janyo ni jikinsa sosai. "Wai fushi kike da ni ne, Maima? For what?" Ban ce komai ba, kamar yadda ya shiru tsawon lokaci ban yi magana ba, shi ma bai yi magana ba, sai dukan da nake ji ƙirjin shi na yi da sauri-sauri kamar zai fito waje. Har na fitar da ran cewa zai ce wani abu, dan an ja lokaci na ji ya ce, "Maima, ba kya kishi na ne? Na ɗauka ko wani kika ji ya ce in mayar da firiji, sai inda ƙarfin ki ya ƙare wajen ganin kin hana tabbatarwa hakan. But sai gashi ke kike min tayin hakan. Kin manta duk abubuwan da suka faru? A gaban ki tayi komai fa, shin ba kya tausayi na ne?" Shiru yayi na wasu daƙiƙai kamar ya gama magana, sai kuma ƙirjin shi da ke ci gaba da lugudan daka. Sai kuma ya ci gaba da magana wannan karam sosai, raunin da ke muryarsa ya bayyana. "The worst part of it, Maima, is da ke ta ba mu labarin irin rayuwar da ta yi, irin abubuwan da ta yi bayan barin ta gida. She said a gidan namiji ta zauna a Port Harcourt. Shi ne mutumin da ya dinga bibiyar rayuwarta a gidan aurena. Kin san iya abin da suka aikata? Ta kuma sanar da mu ta bi wani sun tafi Dubai, and shi ma namiji ne, kuma a club ta haɗu da shi." Rumtse idanu ya da ƙarfi yana jin ciwon zuciyar shi na barazanar dawowa. Rabon da ya ji irin haka ya ɗauki lokaci tun bayan wani treatment da ya karɓa a Cairo. She even said that ta yi aure, an mata aure, ta zauna a ƙarƙashin inuwar wani. Maima. I can't, I can't, ba zan iya ba, Maima. Ya faɗa yana ƙanƙame ni da ƙarfin gaske kamar zai sanya ni cikin cikinsa. I can't. Ba zan iya ba, ba zan iya ba, Maima. It is hot, really hot. Ina da kishi. Ina kishin duk abin da nake so ko na so. Gaba ɗaya ya rikice sai ƙara cusa kansa yake cikin gashina da hular da na sanya ya zame jikinsa yana rawa. Murmushin takaici na ina jiyowa. Sosai yanayin shi ya bani tausayi. Na fahimci halin da yake ciki, don haka na miƙe na zauna tsakiyar gadon gami da ɗaukar kansa na ɗora bisa ƙafata. Ina shafa lallausar sumarsa na ce, "It's okay, ya isa haka. Ba zan ƙara yi maka magana makamancin hakan ba, duk da zan so a ce ka yi wa labarin da ta ba mu kyakkyawar fahimta, ba gurguwar fahimta irin wannan ba." Bai ce komai ba, sai daɗin yadda take shafar kansa da yake ji. Washe gari da ya kasance Monday, misalin 7:40, ya sauko tsaf cikin shirin ofis sanye da suit baƙaƙe da necktie masu ɗaukar ido da covers su ma baƙaƙe. Fuskar shi a cunkushe har lokacin da ke nuna alamun baya jin daɗin ransa. Duk abin da Umaima ta saba yi masa bata rage ko ɗaya ba. Da taimakon ta yi breakfast. Sannan ta rako shi har bakin ƙofa riƙe da briefcase nashi. Tana ɗaga mishi hannu. Pekin na gefen fuskar ta yana ɗan murmushin da iyakarsa saman leɓɓansa. A ofis Jabir ya wuni ranar saboda ayyuka da wasu meeting meeting da suka dinga shiga. Sai wajejen ƙarfe 5 ya bar ofis ɗin. Tare gidansu innarmu ya wuce, direba ya wuce da shi don bai je ya gaishe su da safe ba.
Lokacin da ya shigo falon muna zaune dukkaninmu. Inna Lami na murje jikin Fati da haɗe-haɗensu na mutanen Nijar. Ƙamshinsa ne ya fara isowa kafin shi. Hakan ya sa ni lumshe idanuna ina buɗewa. Ɗan albarka, yanzu kake tafe? Cewar Dada da ke hakince bisa kujera ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya. Zama yana gaishe su ɗaya bayan ɗaya kafin Fatima ta gaishe sa. Da fara'a ya amsa yana tsokanar ta da amarya, ita ko ta sinne kai. Ƙasa ƙasa na farta barka da wuni, amma ko kallo na bai yi ba, kuma sarai ya ji ni don mun haɗa idanu da shi. Ina da tabbacin sauran mutanen da ke falon ma sun ji ni. Share ni da yayi sai na ji wani irin takaici ya kama ni. Dan ƙara tabbatarwa ko dai bai ji ba, hasashe na ne kawai na kuma faɗin. Ina wuni Hammaji? Idan dutse yana magana to babu shakka Hammaji ya tanka ma. Ko ɓangaren da nake bai kalla ba, sai ma miƙewa da yana takawa zuwa ɗakin innarmu. Ganin ba ta falon ya tabbata tana ɗakin ta. Rumtse idanu ne da ƙarfi a ƙoƙarina na mai da hawayen da ke son zubo min. Sai dai tamkar na ƙara kiransu ne, haka suka cika kwarmin idanuna. Babu shiri na miƙe na faɗa ɗakin mu na saki kukan da ban san dalilinsa ba. Bayan Maryama Dada ta bi da kallo da faɗin ai bari ba shegiya bace da ubanta. Daga haka ta gumtse tamkar ba ita ta yi maganar ba. A ɗaki kuwa Jabir ya daɗe suna tattaunawa da innarmu akan auren Fati. Bayan ta tambaye shi lafiyar su Umaima da jaririnta. Duk wasu shirye-shiryensu ta sanar da shi, don haka ya yi addu'ar fatan Allah ya nuna mana lokacin. Wasa-wasa sai da na kwashe tsawon sati 2 cir ban sanya Hammaji a idanuna ba. Da zarar na ji alamun shigowar mota gida, don zuwa yanzu na fahimci shi kaɗai ke zuwa da mota. Duk abin da nake a kan falo ko falo ko kicin to fa zan bari ne in shige ɗakin. Ba zan fito ba kuma har sai ya gama abin da yake ya bar gidan. A gefe ɗaya kuma ga shirye-shiryen biki da ake ta yi babu kama hannun yaro. Ban fiye sanya kaina a ciki ba duk da matsayin da nake da shi na babbar yaya amarya. Komai ina yin shi ne gefe-gefe don har yanzu ban gama sakin jiki da mutanen gida ba. Kamar baƙuwa haka nake ji na har gobe. Yau ma kamar kullum ina kwance a ɗaki babu abin da nake ji sai sakawa da kwancewa. Ƙofar ɗakin aka turo, Mira ta shigo da ɗan gudunta irin na yara. Ta haye gadon tana janyo ni da faɗin, Anti Fati tashi ki bani ruwa zan sha. Anti Fati ki tashi, ta faɗa tana janyo ni. Miƙewa ne ina ƙaƙaro murmushi na ce, baby na, Anti Fati ba ta nan. La, momi na kina nan ke ma? Shi ne baki ƙara zuwa wajen momi na ba? Ta faɗa cike da yarinta. Shafa sumarta mai ɗaukar hankali na ina ƙara jinjina kyau da kamannin Hammaji da yarinyar nan ta ɗauko. Babu abin da ta mance sai ma wadda ta fi shi da. Yaushe kika zo? Na katse mata dogon surutun da ta fara yi min. Ta ce yanzu na zo kuma zan sha ruwa, shine innar ta ce in zo Anti Fati ta ɗauka ma. Ni ba zan iya ɗaukowa ba. Oke mu je in ɗauko miki. Ina momi da boy nata? Na tambaye ta ina ɗaga ta akan kafaɗata. Tana bani amsa maka shiga kicin ɗin. Ruwan gora na ɗauka mata ƙarami gami da buɗewa zan tsiyayar mata a kwaf ta ce ni a bottle nake so kuma baki ɗauko wa daɗi na ba. Shi ma yana ɗakin innar mu kuma ya ce in ce da Anti Fati ta kawo mishi ruwa shi ma. Wani irin bugawa gaba na yi, na daɗe rabon da in gan shi sai dai in ji muryar shi daga nesa. Abin da Mira ta faɗa yanzu ya sa ni jin tsinkewar zuciya. Ki ɗauka ma kai mishi momina. Ɗan waskewa na yi da faɗan baby na kin ga katsewa magana ta ta yi ganin katsewa magana ta ta yi ganin Hammaje ɗin tsaye jikin ƙofa ya harɗe hannu a ƙirji. Sai dai ba mu yake kallo ba. Cike da izza yake takowa tsakar kicin ɗin, duk wani taku da ya daidai yake da bugawar zuciyata. Gifta mu ya buɗe fridge bottle water guda ya zaro. Sai a lokacin Mami da ta kula da shi. Da ɗan gudun ta nufo shi, daddy na yanzu za mu kawo maka naka fa. Ta faɗa tana ɗaga mashi hannu wai ya ɗauke ta. Ɗaga ta ya koya ce yana murmushi da faɗin sure daughter. Daga haka ya fice da ita daga madafar tana mashi surutun bata ga Anti Fati ba. Shi kuma ya biye mata bai ma san Maryama tana existing a kicin ɗin ba. Wani irin jarumta da ƙarfin hali na aro na yafa wa kaina na fito. Ras gaba na ya kuma yankewa lokacin da muka yi arba da shi zaune a falo. Shi da innarmu da baffa da alama ma magana suke yi mai muhimmanci. Ƙafafuna suna rawa na zo zan gifta su, amma kiran da innarmu ta mun ya sa ni dakatawa da sauri. Na dawo kaina a ƙasa na zauna can gefe da su kamar ka ce ƙyat in ruga da gudu. Gyaran murya baffa yayi sannan ya dube ni ya ce, uwata, Hammanki ya zo ya same ni da wani magana tun kwanaki 2 da suka wuce. Ni a karan kaina ba amince da maganar tashi ba, amma dan kada in yanke hukunci ni kaɗai sai na tuntuɓi innarku. So alhamdulillah ita ma bata amince ba, haka ma da dada babu dai wanda ya aminta da batun a taƙaice. Duk da ya nuna mana irin yadda hakan ke da amfani a wannan zamani, kuma mu ma mun san hakan, amma duba da abubuwan da suka faru a baya shi yasa muka yanke shawarar haƙurar shi yafi. Ba komai ba ne kuma ya kawo shawara ne na nema miki gurbin karatu a jami'ar ƙasa da ke nan Abuja. Amma mu iyayenki mun ce ba mu amince ba, ba mu san naki tunanin ba, ko kina da abin cewa?
Duk da rashin hankali irin nawa, na san maganar baffanmu na ƙarshe shagube ne ya yi min. Cikin raunin da ya bayyana ya fuskata. Duk da rashin hankali irin nawa, na san maganar baffanmu na ƙarshe shagube ne ya yi min. Cikin raunin da ya bayyana bisa fuskata na tsugunar da kaina ƙasa na ce, "Ku yi haƙuri baffa, a matsayinku na iyayena, duk hukuncin da kuka zarta a kaina shine daidai. Ina fatan hakan ya zama mafi alkhairi a gare ni da rayuwata baki ɗaya." Na ƙarasa harshe na yana rawa da son tona asirin da ke zuciyata. Cike da mamaki suka zuba mata idanu da ba su yi zaton jin haka daga bakinta ba. Duba da irin son da take wa karatun jami'a, wadda shine Ummul aba'isin shigarta duk wani garari. Neman taimakon shiga jami'a ne ya kai ta wajen Siyama, har ita Siyama ta yi amfani da damar ta wajen cimma wata manufa akan Maryama. "Tashi ki je, Allah ya miki albarka." Cewar Baffa yana kau da kansa daga gare ta. Miƙewa ne na nufi ɗaki kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Haka nake tafiya. Bayan rayuwar da na gani, bayan ilimin da duniya da mutanen cikinta suka koyar da ni, bana jin zan ƙara ganin wata zata bijirewa iyayenta in bar ta. Bayan shuɗewar wasu lokaci muna ta lallaɓa rayuwa. Auren Fati sai ƙara matsowa yake yi. Yanzu haka saura bai fi sati ɗaya ba. Da haka shirye-shirye ake babu kama hannun yaro. Yayin da aka kawo kayan lefe akwati 12 daga gidan su ango. Ta ɓangaren mu ma ba ƙaramar bajinta aka yi ba na tarbar su da kuma tukuici da aka ba su. Saura kwana 3 mai mata tattara ta dawo gidanmu gaba ɗaya. A cewar ta ba za ta iya jigilar zuwa da komawa ba. Duk wani abu da ake a bikin 'yar gata sai da Fati da sabbin ƙawayenta da suka haɗu a makaranta, yawancinsu 'ya'yan manyan ƙusoshi ne suka shirya. Event ya kai kala takwas daban-daban tsakanin ɓangaren amarya da na ango, da shike su ma wasu ne. Maƙudan kuɗaɗe Jabir ya fitar wajen cakare ƙanwar tashi da kayan ɗaki na bugawa a jarida shafin farko. A nan Najeriya aka sai kayan, duk da yadda Fati ta yi ta sha'awar wani kamfanin furnitures a Turkey. Amma Jabir ya ce babu abin da za a nema a Najeriya ba a samu ba. Ai kuwa kayan da aka mata ko gidan ɗiyar shugaban ƙasa iyaka abin da za a samu kenan. Ba ƙaramin ɓarin kuɗi ya mata ba. Duk abin da ta tambaye shi ba ta kawai yake yi cikin jin daɗi da marmashi. A ganin shi idan kana da shi to lallai 'yan uwanka su samu, bare ma irin wannan da shi ɗin ne dai mai yi. Sun yi event masu armashi kamar su rainbow picnic, bridal shower, iya ita da 'yan matan ƙawayenta. Sosai abin ya ba da armashi, sai buzaye dai, sai kamu ranar Alhamis. Washe gari Juma'a da safe aka yi walima inda manyan malamai suka dinga wa'azi akan aure da zaman aure. Sai ka ji wa'azin malamai ma za ka tabbatar da cewa lallai yanzu ana aure ne kawai ba tare da an san menene auren kanshi ba. Shi yasa auren baya ƙarko. Da dare kuma aka shirya ƙayataccen dinner both dangin amarya da ango. Washe gari Asabar aka ɗaura aure aka miƙa amarya ɗakinta. Da daddare sun shirya wani event ɗin kuma tsakanin ƙawayen amarya da abokanan ango kawai, wai welcome party da za a yi gidan ango. Duka event ɗin babu wanda ba a yi anko ba kuma duka sun haɗu, ko da dai ba kowanne na halarta ba. Amma tabbas gana ɗaya garin Abuja. Rana ɗaya garin Abuja an san ana biki, biki kuwa na faɗa a duniya. Kasancewar angon ɗan tsohon mataimakin shugaban ƙasa. Fati ta yi kyau har ta gaji, ta sanya suturu na alfarma kamar ɗawisu. Duk wani social media da ka buɗe hotunan event, event, event nata ne kawai ke trending. Ya Rab, irin wannan na so a lokacin da muke cikin talauci, amma Allah bai yi ba. Sai gashi ƙanwata ta samu, tabbas babu wadda zai taɓa yin tsalle ya wuce wuyan shi. Kana babu wadda zai yi gudu ya wuce inuwarsa. Da daddare muna zaune a ɗakin da yake mallakin mu ni da Umaima, ƙirjin biki dan ta yi kane kane akan komai. Duk abin da za a yi sai an nemi shawararta. Kana komai tana ciki a matsayinta na matar babban yaya kuma mai faɗa aji wanda da aljihunsa ake shagalin. Ba mu daɗe da idar da sallar magariba ba, ina shirya Anwar yaro ɗan watanni 2, amma idan ka gaishe zaka ɗauka yayi watanni 4 dan yadda ya ɓulɓul da shi. Umaima kuma tana bakin miro ana tsantsara mata kwalliya na tafiya dinner idan mun gabatar da isha. Dan tuni wasu ma sun fara wucewa. Wayarta da ke gefe na ne yayi tsuwa alamar shigowar kira. Dadin Firiti, na ga sunan da ke yawo bisa allon wayar. Hannu ta miƙo min ina miƙa mata wayar, ta kara a kunnenta da sauri. Shiru ta yi tsawon minti 1 bayan ta amsa sallamar da ya mata. Cikin ƙasa-ƙasa da murya ta ce, "Please mana Dadin Mira, ba mun gama wannan maganar ba tun jiya? And I promise you zan sanya niƙab kamar yadda ka ce, so me kuma ya rage? Ga har an fara tafiya fa, bai kamata a ce ban je ba please. Yanzu haka ma shiri muke yi za mu wuce." "Ke da wa kuke shirin?" Ya tambaye ta. "Ni da Pretty mana, ka san mu ne manyan yayyu. Tafiyar na musamman ne." "Ok, bai yarda da abin da na faɗa ba kenan." "I'm serious. Baƙi na unexpected. Gashi babu kowa gidan kuma kin ga bai kamata ba, musamman kuma da ɗaurin auren ya kawo su daga waje mai nisa. Maima, ki shirya yanzu direba zai zo ɗaukar ki. Maybe idan kun gaisa ma sai ki wuce wajen dinner ɗin daga nan. Idan da hali ma mu je tare."
Ya faɗa yana guntse dariyar shi. Really? Da gaske zaka je? Yes, ke dai ki kira direba, yanzu yana zuwa. Yauwa, kina ji na? Ina jin ka, cewar Umaima yana shafa sumar shi ya ce, ku taho tare da ita, kin ga sai ku ji daɗin wucewa wajen dinner ɗin tare. Na san wa yake nufi da ita ɗin. Don haka to kawai na ce mashi ina yanke wayar. Tunda suka fara magana na tsaye da sanya wa Anwar kayan da na fara. Na ƙura mata idanu kamar da ni ake wayar, yayin da ƙirjina ke ɗan sauri-sauri. Sai da ta ajiye wayar sannan na dawo duniyar mu da hanzari na ci gaba da sanya mashi kayan.